Mutuncin wani abu.
Malam Magawata, a nan zan yi amfani da wannan dama in kirawo al'ummanmu ta Afirka ta Yamma, musamman masu arziki a Najeriya, su wa Allah su duba wato 'yan gudun hijiran nan na Maiduguri. Yara ne sun fi 100,000. An kashe uwa, an kashe uba, an kashe dangi, wani bai san kowa nashi ba. Suna nan an yamutsa su a wuri guda. Ka gani? Waɗanda ma aka sa su tare su, su yi musu abin da suke so, in mace ce su yi lalata da ita, su yi to waɗannan fa idan muka samu shekara 20 nan gaba, to waɗannan su za su zama na kuma sabon bala'i. Saboda haka muke kira da masu arziki su yi ƙoƙari, sarakunanmu su yi ƙoƙari su yi koyi da sarkin musulmin Najeriya, wato wanda ya je kwaso waɗannan marayun, ya je ya gina musu wuri da makaranta da komai, ya bayar ana kula da su, shine ubansu. To shauran sarakuna ma su yi irin wannan, shauran masu kuɗi su yi wannan, ƙungiyoyin addini su yi wannan, masallatai su ma su yi wannan. Mu rage adadin waɗannan fasadin da zai zo mana nan gaba. In ba haka ba, mu bayan mun mutu, 'ya'yanmu za su shiga uku da waɗannan miliyoyin mutane da aka kashe musu mutane.
Daga cikin ma wani ƙalubale, malam, kuma takan yi idan ƙungiyoyinmu na addini ba su ɗauki wannan yaran ba, wasu ƙungiyoyin daban na ƙasashen waje za su iya zuwa su ɗauke su, je su rene su waje, kuma a canza musu tunaninsu, su zo a wuraren na gwamnati masu girma su shiga a wurin, kuma su zame ma abun nan al'umma matsala.
To malam Magawata, kana maganin ƙungiyoyi waje. A yanzu magana nake maka, akwai ƙungiyar waɗanda ba musulmai ba, sun yi wata ƙungiya wai ƙungiyar kula da almajirai. Wannan ƙungiyan za su kula ne da almajirai. Almajirai na suwaye? Na musulmai ne.
Na musulmai.
Irin waɗannan da ake sakin iyayensu da shauransu, ba su da galihu, su ake turawa. So za a ɗebe su, a suna da kuɗi, wannan daga waje za a tura musu kuɗi, za su canja mana daga musulunci wa'ancan su zama kaza, kuma su zama miyagu, babban abokanan gaba. Saboda me? Saboda ku al'umman kun ƙi ku yi musu komai, wata al'umma ta ɗauke su ta musu wani abu. Saboda haka su ga wannan al'umman ita ce mai tausayi, ita ce mai jin kai, ita ce mai rahama. Saboda haka ku in aka ba su makamai duk za su suka kashe ku. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka amfani da wannan dama mu kira mutane su zo su yi wannan ayyuka, kuma malaman addini su tsaya sosai su yi ta kiran mutane, kuma karkace sai an yi da yawa. Idan an je aka samu, to ko da ɗaiɗaiku su wannan yaran da suke wannan yawo ko almajiranci da shauransu, ina da gida, kana da gida, kana da gida, ɗauki yaro ɗaya ka ce kullum ka zo gida ka ci abinci, ɗauki nauyin abincin shi, ɗauki nauyin karatun shi. Kai kaka da wani cewa ubansa ya watsar da shi, kai kana yi ne dan ƙasar ta gyaru, ba wai dan uban nasa ba. Shi ya je ya ci gaba da yi, kai kuma ku zo ku ci gaba da gyarawa. In muka yi haka, in Allah da za mu samu mu rage adadin barna da kuma tasirin wannan abun ga al'ummanmu.
Ta malam, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci.